Bahaushe tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallon mu, assalamu alaikum. Za ku kalli taƙaitattun labaran Matashiya TV tare da saurare. A yau muna Litinin 7 ga watan Almuharram shekara ta 1448 a hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 22 ga watan Yuni shekarar 2026 miladiya. Fatan mun wayi gari lafiya. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya taya Gwamna Biodun Oyebanji na jihar Ekiti murnar sake lashe zaɓen gwamnan jihar da aka gudanar. Hakan na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da Bayo Onanuga, mai magana da yawun shugaban kan yaɗa labarai da dabaru, ya fitar, inda shugaban ya buƙaci gwamnan da ya ƙarfafa nasarorin da ya samu a cikin shekaru 4 masu zuwa da zai yi a mulkin jihar. Gwamnan jihar Ekiti Biodun Oyebanji ya sha alwashin ƙara zage damtse da nufin bunƙasa tattalin arziki, rage raɗaɗin talauci da faɗaɗa damammaki ga mazauna jihar, biyo bayan nasarar da ya sake samu na lashe zaɓen gwamnan jihar. Da yake jawabi jim kaɗan bayan nasarar da ya samu a ranar Lahadi, gwamnan ya bayyana sakamakon zaɓen a matsayin sabuwar dama ta ƙarfafa ayyukan ci gaba da gwamnatinsa ta fito da su da kuma samar da ci gaba ga al'ummar jihar. Tsohon gwamnan jihar Kaduna kuma tsohon shugaban jam'iyyar PDP na ƙasa, Sanata Ahmad Makarfi, ya yi kira ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ya sanya dokar ta-ɓaci ta ƙasa kan rashin tsaro, yana mai gargaɗin cewa matsalar tsaro da ke ƙara ta'azzara a Najeriya na buƙatar ɗaukar matakan da suka dace na ƙasa baki ɗaya. Makarfi ya kuma nuna damuwa da wato ya nuna damuwa na yunƙurin soke rajistar jam'iyyun siyasa gabanin zaɓukan shekarar 2027, yana mai cewa duk wasu jam'iyyun siyasa da suka bi ƙa'idojin hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC sun cancanci shiga cikin zaɓukan, wato harkokin zaɓe. Ɗan takarar kujerar sanata a jam'iyyar Labour Labaran Maku a zaɓen cike gurbi da aka kammala na yankin Arewa, wato Nasarawa ta Arewa a jihar Nasarawa, ya yi kira da a soke zaɓen cike gurbin da aka gudanar a ranar Asabar sakamakon zargin tafka maguɗi da rashin bin dokokin zaɓe da jami'an hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC suka yi. Maku, wanda tsohon ministan yaɗa labarai ne, ya yi kiran ne a ranar Lahadi a lokacin da yake ganawa da manema labarai a gidansa da ke Wakama a ƙaramar hukumar Nasarawa, inda ya ce wato inda ya buƙaci da a soke zaɓen sakamakon gazawar jami'an na INEC wajen bin dokokin zaɓe a lokacin, wato a yayin zaɓen, yana mai bayyana aikin a matsayin cikakkiyar yaudara. Rundunar 'yan sanda a jihar Abia ta ce ta kama wani da ake zargi da hannu a cikin wani faifan bidiyo yana cin zarafin wata mata, inda ta ƙara da cewa za a tuhume shi da laifin cin zarafi da kuma yunƙurin kisa. Jami'ar hulɗa da jama'a ta rundunar 'yan sanda ta jihar, DSP Maureen Chinaka, a wata sanarwa da ta fitar a ranar Lahadi, ta ce an kama wanda ake zargi Agu wato Upo mai shekaru 37 ne ta hanyar bayanan sirri. Duka-duka taƙaitattun labaran kenan. A madadin editan da ya tace su, Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto Khadija Ahmad ta nake cewa fatan za mu wuni cikin ƙoshin lafiya.